Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ciwon idanuna kashi na 8. Wani wawan mari ya sakar min, wallahi sai da na ga wuta a fuskata kafin na ƙarasa ɗagowa ya kuma sakar min wani marin. Na riƙo gefen kumatuna sannan na yi murmushi na ce, "Ai kai babban kuskure da ka kuskura ka taɓa min jiki." Shigewa na yi ɗaki na ɗauki waya na kira hajiyansa ina kuka. Hankalinta ya tashi sosai take tambaya ta me ya faru, ni kuwa dama abin da nake jira kenan. Hajiya, Hamma ya tsane ni, mari na yi dan ya ce na zubar da ciki, na ƙi yarda. Ya kawo min magani wai sai na sha. Salati ta doka ta sanarwa Ubangiji sannan ta ce ga ta nan zuwa, na yi haƙuri. Dama haka nake jira, don haka na ci gaba da kukan zafin marina saboda kar ido na ya washi. Gugan kuwa yana ɗakinsa can bai san me ake kulla masa ba. Ƙararrawa na ji, don haka da sauri na langwaɓe akan gado. Sai ya je ya buɗe mata ƙofan. Ina ji tana tsigale shi har suka iso ɗakin. Yana ƙoƙarin mata bayani ta ce ya rufa mata baki kafin ta gwabje shi. Ta zo kan gado, ai kuwa ga ido na ya kumbura. Juya wanda za ta yi ta fara masa faɗa kamar za ta masa duka, ni kam shiru kawai na yi. Daga gefe ina dariyan mugunta. Tana gamawa ta lallaɓa ni ta ban haƙuri sannan ta fice ta tafi. Wato da ya rufo ƙofan gidan ya zo ɗakin kunne na ya jawo. Baki da hankali? Ko ki mahaukacin ina ce? Ni za ki yi wa sharri? Yaushe muka fara wannan wasan da ke? Ni kuwa sai cewa nake wayyo kunne na, wayyo kunne na, dan Allah ka sake ni. Sai da ya kawo ni falo sannan ya wargar da ni, ina kallon sa yayi ta masifar sa ya gama. Ni ko a jikina damuwa ta ya sakar min kunne. Amma yadda yake murɗawa ji nake kamar kunne na zai fita. Mun fi minti 20 a haka, ni kam har bacci ya fara kwasa ta a haka. Ficewa ya ɗauko giyansa yana sha. Duk da cewa na saba da nawa guntun shaye-shayen kafin na yi aure, ba ƙaramin dannewa nake ba idan na ga yana yi. Sai ya kamala ma ba su zauna bugun sawa a yi min addu'o'i. Ina gani yana sha bakin ciki kamar ya kashe ni, amma na miƙe na bar masa falon. Asalin babban falon gidan na wuce na zauna ina tunanin duniya da rayuwata. Duk da na san auren so aka min, amma shi kam Aliyu sai dai a ce auren dole. Yayyar da yake min da ya ragu sosai ba kaɗan ba. A da baya shayin yi min mugunta, amma yanzu na ga ya daina. Akwai abubuwa da dama da yakan gani ya kawar da kansa. Da kuwa sai dai na sha zagi da masifa. Bankaɗa ƙofar na ga yayi gaba na ya fara faɗuwa, na tashi na fara lalama hanyar barin falon. Muguntar ranar ta daban ce, na yi kuka daman inda sabo na saba da wannan wulakancin. A ɓoye na fara shan magunguna don zubar da cikin da ke jikina. Zan zubar ba don bana son haihuwa da shi ba, sai don ina so ya daina shaye-shayensa, tunda na ga yana son abin da zan haifa. Ran da ya fara kama ni da magani a ɗaki ne na kurɓa kenan ya shigo ɗakin cikin maye. Riƙo ni ya fara yi ina kaucewa, wani mari ya sakar min ya wurga ni akan gado. Maganin me kike sha? Kallonsa na tsaya yi. Ya yi bala'in yin kyau, t-shirt da jeans ne a jikinsa, gashin kansa ya kwanta lif-lif, ji ne kamar na rungumo shi. Wani mari ya sakar min ya sa ni na dawo daga tunanin da nake yi. Na riƙe fuskata ina kallonsa cikin rashin damuwa. Me kike kallo na kamar mayya? Cikin nawa zaki zubar? Ba na ce kar ki zubar ba? Akan me yasa zaki ce sai kin zubar? Ta yaya zaka ce na raini cikin da ubansa baya so? Kana wulaƙanta ni kullum, akan me zan haifa maka? Na gaya maka fa wallahi ba zan haifi ɗa ina wulaƙanta a gidan nan ba. Tsaki ya ja ya fice. Ranar har dare bai dawo gidan ba, kuma na san baya asibiti dan ranar ba dutinsa ba ne. Na fara gigin bacci na ji motsinsa a falo, ina leƙowa na ga abin mamaki. Zahara ce ta shigo da shi yana cikin maye. Wani kullum bakin ciki ya to. Ina kallon sa yana shashimanta, ita kuma tana ƙoƙarin shigowa da shi. Wasu hawayen bakin ciki suka fito min, na fito falon don ganin ikon Allah. Tana gani na mun haɗa ido, amma na ga ta ci gaba da jan shi. Ya zauna tana ƙoƙarin cire masa rigan shi dan a jiƙe yake. Da sauri nace, "Malama, lafiya?" Wani harara ta sakar min ta ci gaba da abin da take yi. Fisge shi ne a hannunta ina ƙoƙarin mayar masa da rigansa domin ban ga dalilin da zai sa wata ta zo ta cire wa mijina na sunna kayan jikinsa ba. Ganin haka yasa ta koma kan kafafunsa tana ƙoƙarin cire masa takalmi. Na juyo riƙe da kunkumi sannan nace, "Ki tattara ki tafi. Na gode, zan ƙarasa sauran." Wata harara ta doka min, ni ko na cire hannunta da ƙarfi kafin ka ce mai ta min wani mari a fuskata. Idan da sabo na saba da marin mijina, amma ƙaryan wata mace ko wani halitta a duniya mijina ya maren ke ma ki mare ni a gurin. Wannan raini ne babba. Ba tare da tunani ba na ɗau hannuna na saita fuskanta na zuba mata ƙwaya biyu. Daman bakin cikinta na shirin kashe ni a gidan nan, ta ƙi ta rabu da mijina. Kokawa muka fara yi. Wato da ta saita ciki na ta riƙa min wani gulli ina ihu, shi ko yana ƙoƙarin tashi ya raba mu, amma ina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salatin da yake ya sa Aliyu ya miƙe ya raba mu da kyar Zahara ta bar gidan, ni kuwa aka nufi asibiti da ni. Ai kuwa suka bani labarin ciki ya zube. Ko a jiki na Allah ne ya kawo min sauƙi, sai dai raɗaɗin zuci bai farni ba. Hajiya kuwa da ta saka Aliyu a gaba kamar ta kashe shi dan baƙin ciki. An min wankin ciki sannan aka sallame ni bayan kwana 5, lokacin na warke sosai.
Ammi da Fido sai zirga-zirga suke a kaina, ga ya Kamal ma da ya Usman, su kam tausayi nake ba su. A cewar sa na yi baki, na rame, na lalace kaman ba ni ba. Dama ni kam na san rayuwata ta daɗe da lalacewa. Na fito daga ɗaki zan shiga falo, na ji Hajiya tana yi wa Aliyu faɗa. Ina ƙara jaddada maka, wallahi za ka yi nadama a rayuwarka. A zamanin yanzu ka samu mace mai son ka dan Allah wannan yanayi da wuya. Kai baka tausayin ta ne? Dama ba za ka taɓa sanin amfanin abu ba sai babu shi. Wata rana za ka yi kuka da idanunka, za ka yi nadama, sannan za ka zo ka faɗa min cewa lallai Nadira mata zama ce. Hawayen da ke makale a gefen idona suka ƙara su, ni kuwa me zan yi in ba kuka ba? Ka faɗa min me take maka da baka so. A yau in na kira ta na faɗa mata za ta daina. Babu, kawai bana son ta ne. Shikenan, sai ka kashe ta tunda baka son ta, mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Ina ji ta fice ta bar masa fala. Ni kuwa na koma ɗaki da sauri domin kar ya zo ya same. Rayuwata ta ci gaba da tafiya yayin da ciwon zuciyata ya ci gaba da girma ban sani ba, sai dai ɗaukewar numfashi lokaci-lokaci, musamman idan raina ya ɓaci, wanda dama ɓacin rai na aura kullum ina cikinsa. Wani lokacin haƙarƙari na ko cikina zai kumbura duk da magungunan da nake sha, ga high blood pressure, ga shi ko shara na yi zan yi saurin gajiya, amma duk wannan damuwan da nake ciki ba ruwan Aliyu, a duk lokacin da buƙatarsa ta tashi a kaina yake yi. Ranar na fara ƙi kam igiya ya janyo ya ɗaure ni, yayi abin da zai ya fice ya bar ni. Ranar na yi kukan da ban taɓa yi ba, washe gari ido na a kumbura har bana iya gani. Tsantsan tsana yake gwada min tunda na yi faɗa da Zahara, ga shaye-shaye sai abin da ya ƙaru. Kar ku ji haushi na, amma duk wannan abin da yake ban taɓa nadama daidai da rana ɗaya na in daina san shi ba, ko na rabu da shi. Na lalace har bana son fita, makaranta kan ma ajiyewa ne a gefe, ban san stand ɗina ba. Yayuna in sun kira ni a waya haka nake ce musu bana gari, sai in ce musu mun tafi Abuja ni da Aliyu, saboda kar su zo su ga halin da nake ciki. Haka na ɗauki ciki, wannan karan ban da ƙarfi balle na ce zan zubar, duk da cikin yana wahal da ni, amma haka na danne dan Aliyu ya gwada min cewa Hajiyarsa na son jika. Imagine, ba shi yake so ba fa, Hajiyarsa ce ke so. Na raini cikin har haihuwa na haifi ya mace. A duk wannan lokacin Aliyu bai ragar min cin mutunci ba, ni kuma ban daina masa duk biyayyen aure da duk wata ya mace take yi wa mijinta ba. Abinci, gyaran kai, duk wani abin da macen so ke yi ina yi. Bai taɓa yaba ba, sai dai ya kushe, bai taɓa nuna jin daɗi ba, amma haka nake fama da shi. Ran suna aka sawa yarinyar suna Fatima, amma muna kiranta Junaina. Na ga mutane kam, sai dai na sha mita, kowa cewa yake na rame, na yi baki, na lalace. Na yi tunanin albarkacin haihuwar da na yi, Aliyu zai dube ni ya mutunta ni, amma ina, Aliyu ya yi gaba kuma. Daga nan gurin, Hamma Aliyu ne yake ba da labarin zamansa da Nadira. Haihuwar da ta yi ya sa aka kawo unguwar zoma wacce za ta taya ta zama, ya zama dole na san inda dare ya min, dan ba zan yi a gabanta ba balle ta faɗa wa Hajiyata. Ban iya zina ba, ban kuma taɓa yi ba. Duk da Nadira tana tunanin ina yi da Zahra, Zahra duk ƙoƙarinta na in biye mata ban yi ba. Akan Nadira na fara sanin wace ce mace, shi ma lokacin maye. Maganan gaskiya bana son Nadira, ban taɓa son ta ba, kuma bana jin akwai ran da zan so ta. Kullum idan na fita asibiti bana dawowa da wuri, wani lokaci ma sai sun yi bacci. Ko zan yi shaye-shaye na ma bana yi a gida balle a kai rahoto Hajiya. Ranar nadama. Ranar da na yi nadama shine ranar da Nadira ta cika kwana 24 da Junaina. Ta kawo min ruwan wanka lokacin na ɗan yi shaye-shaye na, bai gama saki na ba. Ina kallon ta ta juye ruwan. Doguwar riga ce a jikinta, ta tumɓuke gashin kanta ya kwanta lub-lub. Ta juyo za ta fita na rufe ƙofa. Idanta na rai ta ce, "Ka yi haƙuri, na san abin da za ka yi. Ina jego. Ka yi haƙuri na gama, duk abin da za ka yi sai ka yi." Janyo ta ne da ƙarfi, ita kuwa tana ƙoƙarin kubcewa, tana bani haƙuri. Wurga ta ne kan gado na bisawunta, tana ƙoƙarin guduwa, gashi ban ga igiyan da na saba ɗaure ta da shi ba. Wani wawan mari na sakar mata, bata ji ba saboda inda sabo ta saba da marin da nake mata kullum. Na janyo ta na tura mata yadin riga na a bakinta don kar ta yi ihu a jita. Duk da ƙoƙarin guduwa da take yi, wannan karan wani duka da naushi na kai mata, sai da na mata lukus tun tana ƙoƙarin faucewa har ta nutsu, hawaye kawai ke bin idanunta. Na miƙe bayan na gama abin da zan yi har na shiga wanka na fito bata motsa a gun ba. Ki tashi ki bar min ɗaki. Shiru na ji bata motsa ba. Na yi kanta na tokare ta da ƙafa, nan ma bata motsa ba. Na sa kaina kirjinta na ji bata yi motsi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Janta ne da ƙarfi na buɗe ƙofar na kira Inna wacce ta fito a gigice don jin yadda nake kiranta. Inna ta mutu, Inna nemo ruwa. A ruɗe ta ɗebo ruwa ta zo ta yayyafa mata tana salati a gigice, amma Nadira bata motsa ba. Kai ba likita ba ne? Ka duba mana me ke damunta. A lokacin ina zan san me nake yi? Au, ashe ni likita ne. Na sa kaina a kirjinta nan ma shiru. Hannuna a wuyanta nan ma shiru. Idanta na buɗe ya kafe. I just don't want to believe it, amma na san Nadira babu ita. Da ƙarfi nake danna kirjinta, Nadira ki tashi, ki tashi, wallahi na daina kuntata miki. A gigice na ɗauke ta na fito na saka ta a mota, ban nufi ko ina ba sai Rimi Clinic, domin shine asibiti mafi kusa da mu. Suka shigar da ita, sai dai ko minti 5 ba su yi ba suka fita. Likitan ya fito na bani haƙuri dan na san shi yakan duba Nadira idan ta je check up. Damƙo shi ne da ƙarfi, ido na jawur, na ce masa, me ya same ta? Hope ta samu sauƙi. Ya girgiza kai ya ce, ka san asali tana da congenital heart defects. It is fortune yanzu ta rasu of heart failure. Kai ka san irin wannan conditions din, A hankali na silale jikina na yi ƙasa, tun da Hajiya ta haife ni ban taɓa ganin tashin hankali tsantsa irin na wannan lokacin ba. Fahad ne ya shigo da gudu, Fido a biya a bayansa, ganin yadda nake saka gigice suma. Ido na ya jawuri ya kafe, kaina ya daina aiki balle yayi tunani. Haka na shiga na zira mata ido lokacin suka rufe ta. Kasa motsi ne daga gun sai ga ya Kamal. Haɗa ido muka yi da shi, ya sa hannu ya mauje ni da ƙarfi kamar wanda muke filin boxing. Jini ne ya fito daga bakina kafin ne wani tunani ya haɗan da bango, sai duka yake yi, hawaye yana bin idon shi. Fahad ne ya zo ya raba da kyar, na ce masa, "Baka da hankali ne? In ka ji masa ciwo fa, ni dai kashe min kanwa fa, wallahi ko ce za ta raba mu da kai." Ƙiri-ƙiri ina gani kamar ya kira 'yan sanda ya ce su raba ni da su, kar na je kusa da gawan ni da matata. To 'yan tsakar gida, ku ci gaba da haƙuri da ni, ayyuka sun yi min yawa. Ganin yadda labarin ya ɗau zafi shi yasa na dage a yau na kawo muku wannan kashi, duk da bashi da yawa. Mu kasance da ku jibi inda zan kawo muku ci gaban wannan labari. Kar ku manta ku yi subscribe ɗin Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara ko yabawa. Na gode da kasancewa ku a cikin Tsakar Gida.